Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani Ba'amurke attajiri da ke cikin tawagar 'yan sama jannati masu tafiya a kumbon SpaceX Polaris Dawn ya jagoranci tattaki na farko a sararin samaniya. A Najeriya, yayin da hukumomin agaji a jihar Borno ke ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da ambaliya ta ritsa da su a Maiduguri, kowane hali waɗanda suka samu kuɓuta ke ciki?
Can ka bi duk yara a zube. Yanzu haka muna da wanda ba da lafiya, an ba mu magani ba abinci.
Ina za mu yi a masu ƙarfi su je su yi kokowa su karɓa, mu muna zaune ba sa ba mu, suna wucewa ciki sai dai inda suke so su kai.
To za mu je birnin na Maiduguri kai tsaye a cikin shirin. Har wa yau a Najeriya, rahotanni daga jihohin Zamfara da Katsina na cewa 'yan bindiga sun kai hari babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa, inda suka sace ɗimbin matafiya.
Sun ɗauki fasinjoji sun ce da su kuma sun yi harbe-harbe, har sun harbe motoci, sun ce da fasinjoji ba bisa babura suka zo suka ɗauke su. Halin da ake ciki ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muna kuma tafa da ƙarin bayani kan rahoton ɓullar cutar kwalara a jamhuriyar Nijar da ta yi ajalin mutum uku, amma sai bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana labaran duniya.
Wani Ba'amurke attajiri da ke cikin tawagar 'yan sama jannati masu tafiya a kumbon SpaceX Polaris Dawn ya jagoranci tattaki na farko a sararin samaniya.
Jared Isaacman, who funded the mission, was the first to step outside. He spent about 15 minutes floating in space.
Wakiliyar BBC ta ce Jared Isaacman, wanda shi ne ya samar da kuɗin wannan tafiyar, ya buɗe murfin kumban ta baya sannan ya fito daga ciki na kusan minti 15, sannan daga bisani sai injiniya Sarah Gillis ta biyo bayansa. Dukkaninsu sun yi gwajin tafiya bisa ƙafafunsu kafin su koma cikin kumban. Buɗe ƙofar da ya yi ta sanya su ma sauran mutanen da ke cikin jirgin sun bayyana. Sojojin Najeriya da ma'aikatan ba da agajin gaggawa na ci gaba da amfani da kwale-kwale wajen ceto mutanen da suka makale a yankin arewa maso gabas na ƙasar da aka samu mummunar ambaliyar ruwa. Hukumomi sun ce mutane sama da 400,000 ne ambaliyar ta ɗaiɗaita a birnin Maiduguri, inda masu iƙirarin jihadi ya tilasta da yawan ta yamma. Ko a ƙasar Kamaru, dubban gidaje ne suka rushe. Mutane akalla 300 ne suka rasu sakamakon ambaliyar da mamakon ruwan ta haifar. Shugaban ƙasar Ukraine ya tabbatar da cewa dakarun Rasha na ci gaba da kai farmaki a yankin Kursk, inda Ukraine ta ƙaddamar da manyan hare-hare a watan da ya gabata. Sai dai shugaba Zelensky ya ce samamen da Ukraine ɗin ke kaiwa a yankin na tafiya daidai da yadda suka tsara. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ba da bayanin cewa dakarunta sun samu nasarar ƙwace iko da garuruwa 10 a cikin kwana 2. A jiya Laraba ne dai gwamnan Kursk ɗin ya yi kiyasin cewa samamen da dakarun Ukraine suka kai yankin nasu ya yi ta'annati ga tattalin arzikin yankin na kusan dala biliyan 1. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Francis ya halarci gagarumin taron addinin Kirista a babban filin wasa na ƙasar Singapore, inda mutane sama da 50,000 suka halarci taron.
During the Mass, the 87-year-old called on the faithful to treat everyone equally, no matter their background.
Wakilin BBC ya ce dattijon mai shekaru 87 ya yi kira ga al'ummar da suka halarci taron da kada su nuna bambanci tsakanin mutane, su kuma girmama kowa ba tare da la'akari da addinin su ko kuma inda suka fito ba. Gabanin fara taron, Papa Roman ya riƙa zagayawa a filin yana sanya wa yara albarka tare da ba su alawa da kuma furanni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta kwashe marasa lafiya kusan 100 waɗanda yawancinsu mata da ƙananan yara ne daga Gaza zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Hukumar ta ce wannan ne adadi mafi yawa da ta samu damar kwashewa tun bayan harin da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoban bara, inda ta kuma yi kira da a ba da damar ci gaba da kwashe marasa lafiyar da ke tsananin jin jiki daga yankin. Jami'in Hukumar Lafiya na Falasɗinu Richard Peeperkorn ya ce akwai marasa lafiya sama da 10,000 da ke buƙatar a fitar da su ƙasashen waje domin duba lafiyarsu.
Mr. Peeperkorn ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa rigakafin polio da ake a Gazar za ta samar da abin da ake buƙata na adadin kashi 90 cikin 100 na yara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar cewa dakarun Rasha sun kai farmaki a yankin Kursk da ke kan iyaka, wajen da Ukraine ɗin ta kai wani gagarumin hari a watan da ya gabata. Sai dai shugaba Zelensky ya ce kutsen na Ukraine na tafiya yadda aka tsara. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ta yi iƙirarin cewa dakarunta sun sake ƙwace ƙauyuka 10 a cikin kwanaki 2 da suka gabata. A jiya Laraba ne gwamnan riƙon ƙwarya na lardin Kursk ya ƙididdige cewa kutsawar Ukraine ta haddasa tafka asarar kusan dala biliyan 1 na damejin tattalin arziki. A halin da ake ciki, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kauce amsa tambaya kai tsaye kan ko shin an riga an baiwa ƙasar Ukraine izinin fara amfani da makamai masu cin dogon zango na ƙasashen yamma wajen kai hari a can cikin ƙasar Rasha. Mr. Blinken na amsa tambayoyi ne lokacin wani taron manema labarai a birnin Warsaw.
One of the purposes of my visit to Kyiv yesterday was to hear from our Ukrainian partners.
Ya ce ɗaya daga cikin dalilan ziyarata zuwa Kyiv jiya shine in ji daga abokan hulɗarmu na ƙasar Ukraine abin da suka yi amanna suna buƙatar su sani a yanzu na yadda za su fafata a fagen daga da suka hada da a gabashin Ukraine da sauran yankunan ƙasar. Kuma zan iya shaida muku cewa a yayin da muke ci gaba, za mu yi irin abin da muka riga muka yi a da, wanda shine za mu yi duk abin da ya dace da suka hada da kare martabar Ukraine daga hare-haren Rasha.
To effectively defend against the Russian aggression.
Amma kuma Mr. Blinken ya ce Amurka da ƙawayenta na da 'yancin kare kansu, amma har yanzu suna tattauna yadda za su mayar da martani game da makamai masu linzamin Rasha da jirage marasa matuƙa da ke shiga sararin samaniyar ƙungiyar tsaro ta NATO. Ƙasashen Poland da Latvia da Romania sun ce makamai masu linzamin ƙasar Rasha da jirage marasa matuƙa sun shiga ta cikin sararin samaniyar su lokacin harin Moscow akan Ukraine.
A gaida Bilkisu Babangida. To babban kwamandan dakarun Amurka da ke Afirka, Janar Michael Langley, ya shaida wa BBC cewa rundunar sojin ƙasarsa za ta ba da haɗin kai ne kawai ga ƙasashen yankin Sahel da suka koma kan tafarkin dimokuraɗiyya. Sojojin na Amurka da na sauran ƙasashen yammacin duniya na ci gaba da janyewa daga ƙasashen Burkina Faso da Mali da Chadi da kuma Nijar a baya-bayan nan, yayin da waɗannan ƙasashen Afirka suka mai da hankali wajen ƙulla ƙawance da Rasha a ƙoƙarin su na yaƙi da ƙungiyoyin mayaƙa masu ikirarin jihadi. Ga fasarar rahoton Ansoy.
Duk da cewa Amurka ta janye sojojinta da ke yankin Sahel, amma babban kwamandan dakarun Amurkar, Janar Langley, ya shaidawa BBC cewa har yanzu rundunar sojin na ci gaba da tattaunawa ta hanyoyin diflomasiyya da ƙasashen yankin a ƙoƙarin sabunta alaƙar da ke tsakaninta da su.
When we define that, they have to have our core values. They have to have the core values of democratic norms, and respect for human rights, all the things that are core values that are codified within a responsible governance for the people across civil society, protections of rights and freedoms.
Abin da muke nufi shi ne sai sun amince da manyan aƙidunmu na dimokuraɗiyya tare da mutunta haƙƙin bil'adama da sauran ginshiƙan tsarin dimokuraɗiyya waɗanda kowace gwamnati da ta san ya kamata take aiki da su domin ci gaban al'ummarta tare da kuma ba su kariya da kuma 'yancin tofa albarkacin baki.
Ya kuma musanta cewa dakarun nasu na aiki tare da sojojin Rasha waɗanda suka maye gurbin sojojin ƙasashen Yamman da suka fice. Janar Langley ɗin ya kuma ce aƙidunsu kan kare haƙƙin ɗan adam da dokokin yaƙi sun sha bamban da nasu. Ya ɗora alhakin saɓanin da aka samu tsakanin dakarun ƙasashen Yamman da kuma gwamnatocin mulkin sojin na ƙasashen Sahel kan bayanan ƙarya daga Rasha.
Aisha Idris kenan da fassarar rahoton Ansoy. To idan muka je Najeriya, hukumomin agaji a Borno da ke arewacin ƙasar na ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da ambaliya ta ritsa da su a Maiduguri, babban birnin jihar. Har yanzu akwai mutane da dama a unguwanni daban-daban da ba a kai ga cetowa ba, waɗanda suke cikin mawuyacin hali. Daga Maidugurin kai tsaye yanzu haka ina tare da abokin aiki na Imam Sale domin jin ƙarin bayani. Imam, wani hali ake ciki game da aikin ceton da ake ci gaba da yi?
A halin da ake ciki, Nabila, a iya cewa wannan al'amari ya wuce dukkan tunani, domin kin ga mu dai tun ƙarfe 6 na safe muka fita, inda muka haɗu da tawagar gwamna da shugabannin tsaro. Don haka a nan ne muka kama hanyar shiga waɗannan wurare da ambaliyar ta fi shafa, kamar unguwannin Abba Ganarin Da custom da 505 Goni Kacallari da Muna. Amma abin da muka tarar, kamar da na faɗa Nabila, ya wuce misali, domin a gaban mu aka riƙa ciro gawarwaki daga cikin ruwa. A wasu wuraren ma da muka wuce muna jin wari haka na gawarwakin da suka lalace. Za ki ga wasu gawarwarin na yawo a saman ruwa, wasu kuma an ciro su mutane na riƙe da su haka za su tsallakar da su. Za ki ga gidaje ruwa ya mamaye su baki ɗaya, ba kya iya ganin ƙarshen sa. Akwai mutanen da muka gani waɗanda sun kwashe kusan kwanaki 2 a saman rufin gidajensu, babu ci babu sha, babu kuma hanyar da za su iya fita. To ƙarshe dai motar da muke ciki, irin motocin jami'an tsaron nan na soji dogogi, a cikin muka riƙa ɗibar waɗannan mutane, musamman ma mata da ƙananan yara, muna zuba su a ciki, muka samu muka tsallakar da su. Wani abu da har na bar wannan waje ya tsaya mana a rai Nabila shine wata mata da har mun fitar da ita daga cikin wannan waje. Daga baya bayan mun fita sai ta tuna cewa ta manta jaririyar ta 'yar wata guda wadda take shayar da ita. Don haka ta sa kuka aka bar ta ta sake komawa cikin wannan ruwa domin ta nemo jaririyarta.
To Imam, To Imam, kamar su mutanen da aka ceto da ransu me suke cewa?
To labarin nasu babu daɗin ji Nabila kudan yawanci abin da zaki suna magana shine abinci, abinci, domin babu wadataccen abinci ga su waɗannan mutane. Ko da yake ita gwamnatin jihar tana ba su, to amma dai gaskiya bai taka kara ya karya ba daga abin da muka gani. Ga wasu daga cikin su ma da na tattauna da su.
Ruwan muna samu amma baya isa mu. Abinci kan wala tun da muka zo ba mu samu ba. Kaga iyayenmu nan a zube. Ba abin da muka ci tun da muka zo, kuɗin da aka zo aka raba wa mu ba ma nan aka da muke samu.
To yanzu kamar ke 'ya'yanki nawa?
Yara na huɗu ne.
To ya zaki kenan?
Ya zan yi kuwa? Ga mu nan muna zaune mun zuba ido a sarautan Allah. Ga na haka muna da wanda ya baya da lafiya, an ba mu magani ba abinci.
To Imam, mun ji abin da waɗannan mata suke cewa, wane taimako gwamnati take bayarwa?
Eto, ko da muka tashi daga nan gidan gwamnatin jihar Borno, Nabila, an tafi da kayan abinci a motoci haka. To sai dai tun kafin mu shiga can ciki abincin ya ƙare. Akwai ɗaya daga cikin motocin ma da jama'a suka daka wawa duk da ɗumbin jami'an tsaron da muke tafa da su, abin da yake ƙara nuna irin halin da su waɗannan mutane da suke ci kenan. Wasu ma a cikin ruwa za ki ga ana wurga musu abincin su bi su ɗauka, mutane suna kuka suna roƙon a taimaka musu, musamman ma da abincin da suka ji suna faɗa. Da haka idan akwai wani abu da mutanen nan suka fi buƙata shine abinci, kafin ma a kai ga maganar tsugunar da su da kuma mataki na gaba da za a ɗauka.
To abokin aiki na Imam Sale kenan daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To idan muka je Kamaru, batun ambaliyar ruwan ne, inda ofishin kula da lamuran jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akalla mutum 11 ne suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a yankin arewa mai nisa na Kamarun da ta shafi mutum 200,000. Ambaliyar da mamakon ruwan sama ya haddasa ta lalata gidaje sama da 12,000 da fiye da kadada 7,000 na filaye, inda kuma shanu 1,298 suka ɓata. Wannan na zuwa ne yayin da jama'a a garin Yaguwa, ɗaya daga cikin wuraren da ambaliyar ta fi kamari a lardin na arewa mai nisa, ke ci gaba da fama da matsalolin da ta haifar. Ga rahoton da Maman Babalala ya aiko mana daga Yawundi.
Jama'a mazauna garin Yaguwa sun sake wayan gari da wata sabuwa, wadda ita ce karyewar da gadar da ta haɗa tarin unguwanni da hanyar shiga cikin gari ta yi, lamarin da ya sake fama raunin da jama'a ke da shi tun farko, wanda shi ne na matsalar zuwa kasuwa ga masu neman na yau da kullum, da matsalar zuwa makarantu ga ɗalibai, hakan nan ma zuwa ofisoshi ga ma'aikatan gwamnati ga masu zaman kansu. Jama'a mazauna unguwanni irin su Mamina, Kaskawo da Gabara na yi wa juna hangen nesa, babu wata damar da za su yi amfani da ita domin ƙetarawa zuwa sada zumunci ko kuma neman wani abin hasafi. Adadin kwale-kwalen da ke jigilar ɗalibai zuwa makarantu ya yi ƙaranci, waɗanda ma ake amfani da su a yanzu na fuskantar haɗarin kifewa da jama'a. A yanzu dai babu wata mafita face zuba wa sarautar Allah ido da jama'a suka yi. A A wani ɓangare kuma, sakamakon da Hukumar Ayyukan Jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa dangane da ambaliyar da garin yake fama da shi, ya ce mutane 200,000 ne wannan ibtila'in ya shafa. Gonakan tsirrai masu faɗin kadada 103,000 ne suka salwanta. A gefen waɗannan kuma, gidaje 44,700 ne suka rufta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To game da batun na ambaliyar ruwa ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ambaliyar ruwa na ƙara ta'azzara a yammaci da kuma tsakiyar Afirka, inda ko a makon nan ma an samu fashewar madatsar ruwa a birnin Maiduguri na jihar Borno da ke Najeriya da ta haddasa ambaliyar ruwan da ta yi barna mafi muni cikin shekara 30.
Na ga abin tashin hankali. Ruwa ya ci garin Maiduguri ba kaɗan ba. Kusan kashi 40 na cikin garin ruwa ya mamaye shi baki ɗaya. In abu haka ya faru, mukan kira sojoji, 'yan sanda, Red Cross, duk suna wurin ana ta ba da agaji.
Wani hali waɗanda abin ya shafa suke ciki?
Ambaliya batun raguwa din fa babu maganar raguwa. Sai dai kawai Allah ya sauwaƙe mana.
Gashi na ruwa iya kallon ka, kuma ruwa sai ƙaruwa yake yi. Motoci za ka iya cewa duk sun lullumi a cikin ruwa.
Yaya lamarin ambaliyar a sauran sassan ƙasar? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a Najeriya da Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za mu je Jamhuriyar Nijar. Amma yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda rahotanni daga jihohin Zamfara da Katsina arewa maso yammacin Najeriya ke cewa da sanyin safiyar yau Alhamis wasu 'yan bindiga da ke kan babura suka tare babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa, inda suka yi awon gaba da matafiya da har kawo yanzu ba a san adadinsu ba. A cewar rahotannin haka ma maharan sun kashe jama'a a jihar ta Zamfara da Katsina, ciki har da jami'an tsaro. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Maharan dai da ke kan babura kuma kowanne da goyon mutum uku sun tare wurare daban-daban da ke waɗannan hanyoyin da suka hada da garuruwan Kutarkwashi da Funtuwa da makusantansu, inda suka yi awon gaba da dimbin matafiya. Wannan wani mazaunin Funtuwa ne a jihar ta Katsina da ya shaida abin da ya faru.
Eh, sun ɗauki fasinjoji sun ce da su kuma sun yi harbe-harbe ƙwarai da gaske, har sun harbe motoci. Sun ce da fasinjoji ba bisa babura suka zo suka ɗauke su, kuma tabbataccen labari ne a lokacin da ka ɗazu lokacin da abin ya faru ba waɗansu jami'an tsaro da suka je wannan wuri, in ba dai yanzu yanzu nan ba, amma ga kayan nan abin da ya faru ba wani jami'in tsaro da ya je wurin. Muna kira ga hukumomi don Allah, don Allah su taimaka ma al'umma su tausaya musu halin da ake ciki. Ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum abin da ke faruwa kenan. Bayanin ma da muke da shi a nan ƙasar Bakori a daren shekaran jiya sun je sun ɗauki mutane sun ce da su. Yau a waye gari sahe yau daren asbahin yau a nan wajen Tudun Wada Tsiga an je an kashe wani mutum magidanci da matan shi da 'ya'yan shi, an ce da su. To wannan haula idan Allah gwamnati ta taimaka mana, ta taimaka mana wannan halin da muke ciki.
Haka zalika a Kwatarkwashi da ke jihar Zamfara ma makamancin hakan ta faru, inda bayan da 'yan bindigar suka tare hanya tare da kwashe matafiya sun kashe mutane, musamman masu tafiya zuwa kasuwar Dan Jibga. Wannan da ya nemi a sa kai sunansa ya ce shi gano ne kan wannan sabon farmakin.
Alhaƙiƙanin gaskiya sun tara hanya da sahi. Yau Alhamis akwai wata kasuwa wadda aka ci Ɗan Jibga. Zamfara ce, babbar kasuwa ce wadda gaskiya sai ma sojoji sun escort ake cinta. Moful bakwai aka kashe yau da sahi.
Wato su waɗannan maharan har sun kashe wasu daga cikin jami'an tsaro.
Har mutum bakwai gaskiya. Da an tabbatar da mutum bakwai, don barayin ma har baki bakin Kwatarkwashi suka zo yau, duk sai da sun an ka samu gudu gaskiya yau da sahi.
To kamar sun ɗauki wasu daga cikin mutane ko matafiya ko masu cin kasuwa?
Ba su ɗauki wasu ba, sun dai harbi wasu matafiya zuwa kasuwa. Duk sun tara bakin hanya har ma aka kai ga yin halbi, don gaskiya har gawan mutum guda ni na gani.
Daga bisani an tura jami'an tsaron sojoji zuwa wuraren, inda wasu mazauna yankin suka tabbatar da BBC cewa sun ma ji karar harbe-harben bindiga lokacin da jami'an tsaro ke aron gama da su a jihar ta Zamfara. Na tuntuɓi kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasir Ma'azu Dan Musa, Wanda ya tabbatar min da aukuwar harin na Funtuwa, da kuma kira mai magana da yawun jami'an tsaron 'yan sandan jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar, sai dai matsalar sadarwa ta hana kiran tafiya. 'Yan bindiga dai na ci gaba da amfani da dazukan jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna a Najeriya wajen laɓewa domin kaiwa jama'a farmaki. Haka ma masana lamuran tsaro na bayyana fargaba irin yadda 'yan fashin dajin ke ƙara samun ƙarfi da kuma amfani da wani salon sajewa da masu ikirarin jihadi. Kuma hakan na zuwa ne daidai lokacin da fiye da mako ɗaya kenan da gwamnatin Najeriya ta bayyana harmar kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a waɗannan yankuna. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai na kasuwanci, inda ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu da ma'adinai da noma ta Najeriya ta koka kan yadda ake samun karuwar rufe harkokin kasuwanci da taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da faɗuwar darajar naira. Ta yi kira ga masu faɗa aji da kuma gwamnati su fito da ƙarin manufofi domin sauƙaƙa musu sake gina harkokin kasuwancinsu. Wakilinmu na Legas Umar Shehu 'Yan Leman ya aiko mana da wannan rahoto.
A rahoton Nasima na baya-bayan nan ya nuna ƙanana da matsakaitan sana'o'i sun rufe harkokinsu, wanda suke danganta su da rashin samun lamuni da rashin daidaiton manufofi. Wata 'yar kasuwa a Lagos ta nuna damuwa cewa daga yanzu zuwa ƙarshen watan Disamba za a iya tilastawa dubban masu ƙananan sana'o'i rufe harkokin kasuwancinsu.
Business is not profitable. A lot of business not profitable.
Sana'ar ba ta da riba kwata-kwata, tana illata uwar kuɗina, da yawa daga harkokin kasuwanci za su rufe kafin watan Disamba.
Honestly, seriously businesses are going to down before December. And rent is increasing, life tariff.
An ƙara kuɗin wutar lantarki da na sufuri saboda tashin farashin man fetur.
Wani ɗan kasuwa ya bayyana cewa gudanar da sana'arsa abu ne mai matuƙar wahala da ƙalubale.
The problem there is that no encouragement of any kind to the investors. The problem there is that no encouragement of any kind to the investors into build businesses.
Matsalar ita ce babu wani ƙwarin gwiwa na kowane iri ga masu zuba jari, ba a ba su wata dama don su gina kamfanoninsu ba, babu wanda zai iya saya ko sayar da abubuwa.
They are rate naira to dollars.
To koya masana tattalin arzikin ƙasa irin su Alhaji Shu'aibu Mikati suka fahimci wannan lamari?
Ana cikin wani halin ƙaƙanikayi a lokacin da muke fama da hauhawan farashin kayayyaki na abinci, na masarufi. A wannan ya samu bisa kan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi da kuma rage darajar naira a halin da ake ciki a yanzu.
Wasu na da ra'ayin cewa ba Najeriya kaɗai ba ce ke fuskantar matsalar tattalin arziki ba, ko me masanin tattalin arzikin ƙasar zai ce a nan?
Ko a nahiyar Afirka, ko a nahiyar Asiya, ko a tarayyar Turai, bana ganin akwai wata ƙasa da 'yan ƙasan suke cikin raɗaɗin da Najeriya take ciki. Babu wata ƙasa da taɓa cire tallafin man fetur a lokaci ɗaya kamar yadda Najeriya ta yi. Na biyu, ba a taɓa samun ƙasar da ta wayi gari ta karya darajar kuɗinta a bai ɗaya ba kamar yadda Najeriya ta yi. Da babban bankin Najeriya yana sayar da dala naira 300 ne zuwa 400, ta yi tsada 500. Yau ana maganan kowace dala Amurka guda ɗaya ana sayar da ita akan naira 1,600.
Yana ganin ya kamata Najeriya mai ɗimbin zakakuran masu hazaƙar tsara manufofi su zo da sauye-sauye masu yiwuwa ga 'yan kasuwar ƙasar.
Maimakon mai tunanin gwamnati kawai ita ce za ta iya tallafawa, to mu ma sai mun yi ma kanmu da kanmu don mu samu mafita. Na biyu, gwamnati ya kamata ta duba ta ga wane salo za a bi na tallafa ma masu ƙananan masana'antu, saboda wannan bala'i na kamfanoni su rufe ba ƙaramin bala'i ne zai afka ma ƙasar nan ba, kuma ya kamata su fitar da wani salo na tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi don kada sana'ar tasu ta gurgunta.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai bai ɓoye ba cewa gwamnati da yake jagoranta ƙasar na haɗa kai da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi domin aiwatar da matakan da za su magance matsalolin tattalin arzikin ƙasa, wanda matakan sun haɗa da bayar da rance ga kamfanoni da masu masana'antu na biliyoyin nerori. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jihar Kano kuma batun lafiya ne, inda gwamnatin jihar a arewacin Najeriya ta ce ta bankaɗo yadda wasu ɓata garin ma'aikata ke karkatar da magunguna da wasu kayan aiki a wasu asibitocin jihar. Al'amarin da ke tarnaƙi kan ƙoƙarinta na samar da ingantaccen tsarin kiwon lafiya ga al'ummar jihar, musamman na yankunan wato karkara. Pharmacist Gali Sule, babban darakta a hukumar kula da harkar magunguna da kayan aikin asibiti ta jihar Kano, ya shaida BBC cewa tuni aka kafa wani kwamiti na musamman domin gudanar da bincike kan lamarin. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda aka sani, hurumin ita wannan hukuma shine samar da magunguna cikin sauƙi ga al'ummar jihar Kano.
Kuma a yanayin yadda muke harkar samo magungunan nan, ana samun sauƙi ƙwarai da gaske. Wannan ne ya sa muka sami zargi mai ƙarfi cewa wasu ɓata gari a cikin asibitocinmu suna amfani da wannan dama ta sauƙi da ake samo magunguna da shi, su zo su saya sai su karkatar da shi. Maimakon marasa lafiya su samu a asibiti, sai su sayar da shi a waje.
To wane mataki kuka ɗauka game da hakan?
Akwai kwamiti, babban kwamiti a ƙarƙashin ma'aikatar lafiya, tuni ya fara aiki na bincike domin ya tabbatar da wannan zargi.
To ya girman wannan matsala?
To gaskiya matsala ce wadda take kaga gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta domin a samarwa da al'umma sauƙi. Kaga matsala kenan cewa marasa lafiya da ake so su samu sauƙi, to sauƙin ba zai samu ba domin magungunan da hukuma ta samar cikin sauƙi wasu suna ƙoƙarin karkatar da shi. Kaga matsala ce wadda take mai girman gaske wanda ita za ta iya shafar lafiyar al'ummar jihar Kano. Domin idan babu ingantattun magunguna ko kuma magunguna sun yi tsada, ba marasa lafiya ba za su iya saya ba, kaga wannan zai iya shafar harkar lafiya gaba ɗaya.
Shin a ina da ina ne matsalar tafi ƙamari?
Da yake yanzu ana kan bincike, ka zan ayyana sunayen kuma zai iya kawo cikas ga binciken ko kuma ya kawo wani tarnaƙi. Amma dai idan a komai ya kammala, insha Allah za a yi wa mutane bayanin abubuwan da aka gano ɗin.
Sau tari sai a samu matsala irin wannan a gudanar da bincike, a ƙarshe kuma sakamakon binciken ya bi ruwa.
A insha Allah wannan karan ai mu ya shafi hukumar mu ne. Kuma kamar yadda aka sani, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf amana ya ba mu mu riƙe wannan hukuma, kuma da yardar Allah ba za mu ci amanar gwamnatin jihar Kano ba. Dukkanin abin da muka gano akan abin da ya faru, za mu yi iya abin da za mu yi na wato ba da shawarwari akan hukunta waɗanda suka yi wannan al'amari ɗin idan an tabbatar da zargin a kansu.
Anya idan kuma waɗanda aka kama da laifi shafafu ne da maifa ko masu uwa ne a gindin murhu?
Kamar yadda aka sani, akwai doka ta ma'aikata, civil service rule, kowane laifi ma'aikaci ya yi akwai hukuncin da za a yi masa. Amma mu dai a matakin mu za mu yi abin da ya dace na hurumin mu da yardar Allah.
Pharmacist Gali Sule kenan, babban darakta a hukumar kula da harkar magunguna da kayan aikin asibiti ta jihar Kano da ke Najeriya. To akalla mutum 242 ne aka rawaito sun mutu sakamakon kamuwa da cutar kwalara, yayin da wasu kusan 7,000 suka kamu da cutar a jihohi takwas na Sudan, yayin da ake ci gaba da fama da rikici na tsawon watanni 17 tsakanin sojojin Sudan ɗin da dakarun RSF. Ko a jamhuriyar Nijar ma an samu ɓullar wannan cuta a cikin wannan wata na Satumba a wani yanki na jihar Tawa da aka samu mutuwar mutane uku, sai dai hukumomin kiwon lafiya sun ce sun shawo kan matsalar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shafin yanar gizo na Sudan Tribune da ke birnin Paris ne ya rawaito cewa ma'aikatar lafiya ta ƙasar tana ƙoƙarin shawo kan barkewar cutar kwalara, amma rikicin da ƙasar ke fama da shi ya haifar da matsala wajen isa yankunan da lamarin ya shafa. Rikicin ya shafi tsarin kiwon lafiya na Sudan, inda hukumar lafiya ta duniya ta ce kashi 80 cikin 100 na cibiyoyin kiwon lafiya ba sa aiki. Rikicin ya kuma raba mutane sama da miliyan 10 da mahallansu, waɗanda yawancinsu ke zaune a sansanonin da cunkoso da rashin tsaftar muhalli ke ƙara haifar da barazanar ɓarkewar cututtuka. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliyar ruwa da ta shafi mutane sama da 500,000 sun ƙara ta'azzara lamarin. A jamhuriyar Nijar ma, wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya fitar ya tabbatar da mutuwar akalla mutane uku sakamakon kamuwa da cutar kwalara a yankin Korafan da ke jihar Tawa. Majiyar ta kuma bayyana cewa an tabbatar da bullar cutar ne a ranar 6 ga watan Satumbar nan, biyo bayan tantancewar da hukumar kiwon lafiya ta Buza ta gudanar na samun bullar cutar kwalara a birnin. Al'ummar garin dai sun shafe kwanaki suna fama da cutar gudawa ba tare da sanin hakikanin musabbabin wannan lamari ba, in ji majiyar. Sai dai in ji rahoton na ANP, hukumomin kiwon lafiya sun ce sun riga sun ɗauki matakan kariya don daƙile yaduwar cutar. Wannan ya haɗa da feshin gidaje, masallatai, cibiyoyin samar da ruwa, tabkuna da kuma rijiyoyi. Ana kula da marasa lafiyar a cibiyar lafiya ta Korafan tare da tallafin ma'aikatar kula da kiwon lafiya ta Buza. Rahoton ya ƙara da cewa kawo yanzu an riga an shawo kan cutar saboda an saki marasa lafiya da dama. Hukumomin lafiya na Nijar sun danganta ambaliyar ruwa da ruwan da aka yi ta shatatawa kamar da bakin ƙwarya da barkewar cutar, tare da tunanin cewa ruwan da mutane ke sha sun gurɓace.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan.
To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai da muka wallafa. Daga ciki akwai babban labari a shafinmu na kai tsaye da yake cewa Tinubu ya baiwa jihohi naira biliyan 108 kan ambaliya, in ji Shatima. Akwai hotunan birnin Maiduguri a lokaci da kuma bayan ambaliya. Sannan akwai 'yan wasan Afirka shida da suka sauya kulob a bana. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shi da kuma Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.